Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Ku danna subscribe, sannan sai ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على عين الحق التي تفارع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقداره العظيم. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. Yau ma ga mu ɗauke da karatu da muke yin karambani muke kawo na ramli da izinin Allah ta'ala, saboda ƙananan almajirai iri na su dinga fahimtar abubuwan a hankali. Ilimi ne wanda a hankali hankali insha Allah ana koya, to za a ga an iya shi fiye da ba wanda ba a zaton za a iya. Shi daman a rayuwa duk abun da kake yi, in dai mutum ya ɗaura kasa hankalinka a kai kuma ka lura ka yi haƙuri, to lallai za ka ji daɗin abu. Don haƙuri shi yake bayar da komai ma akan neman abu da kake da shi kake yi. To insha Allahu, yan uwa almajirai, sai a yi ta haƙuri. Ba za a yawaita jin mu akan lokaci lokaci ba, saboda shi daman ilimin ramli a hankali hankali ake yin shi insha Allah har a je gun da ba a zato. In kuka lura ma darussan da muka yi ai a hankali hankali tun daga na ɗaya yanzu har mun je wajen na 32 ko da uku za mu ce. To wannan darasi kuma yanda yake yana nuni ne akan cewa idan ka yi bincike, wato ka zuba ƙasanka, ka zuba ramlu, sai ka so ka san lokacin da abu zai gudana. Misali, ka yi bincike akan wani buƙatan ka, sai ka ga za ta biya, kuma kake so ka ga a wani lokaci zai biya, ko kuma a wani rana zai biya, ko a wani wata, ko zai kai shekara. Yawwa, idan ka so ka san haka ko ma wani irin buƙata ne, wannan kamar yadda muka faɗa yana nufin cewa bayan mutum ya gama bincikensa akan wata matsala kuma ya fahimci cewa wannan abu zai yiwu ko wannan buƙata za ta biya, to sai mutum ya so ya san yaushe ne wannan abu zai faru. To idan akwai hanyoyi da yawa da ake bi ta fitar da wannan, to amma za mu kawo sahihin hanya guda ɗaya dai ko zuwa biyu insha Allah. Ya hanya na farko shine za a duba tauraron lamiri, wato tauraron da lamiri ya tsaya a kansa, sai a ga ɗigo nawa ne wannan tauraron yake da shi. Sai mu ga wannan adadin abin, wato sai mu ga adadin abin da ya fi, sai a raba da sha shida shida, abin da ya yi saura sai waton ka ƙididdige shi ga kowane gida, daga gidan ɗaya har zuwa gidan da adadin ya tike. Idan adadin ya tike akan ummahatu, to abin yana nuna a kwanaki buƙatan zai biya. Idan adadin ya tike akan banatu, wato akan banatu, to abin yana nuna zai kai sati ɗaya haka ko sama da sati, amma ba zai kai wata ba. Idan kuwa adadin ya tike akan hafidatu, to abin yana nuna watanni ne zai kai. Idan kuwa abin ya tike akan saryayyun gidaje, to abin yana nuna shekaru. Sannan misalin kuma na wannan lamiri da na yi bayani, na san ba a fahimta ba, dole sai mun kawo misali. Yawwa, to misali shine misalin Lamiri ya tsaya a gidan biyar. Misali lamiri ya tsaya a gidan biyar, sai kuma muka samu wato Rayya ne a gidan da muka ƙirga ɗigon, wato ɗigon tauraron, ɗigon ta kenan, ɗigon tauraron, sai muka samu guda biyar ne. Kaga ai Rayya ɗigo biyar take da shi. To tunda ɗigo biyar take da shi, yawwa, saboda haka sai mu yi biyar sau biyar, wato sai mu buga da calculator, 5 times 5, na ga ai zai ba mu 25 ne. To tunda ya ba mu 25, idan muka raba, wato idan muka ciccire, idan muka cire 16, to ai na ga za mu ga saura tara zai rage. To idan muka ƙirga daga gidan ɗaya, adadin zai tike ne a gidan tara. Don haka, to wato don haka abin zai, wato abin sai mu ce zai ɗauki wata 9 ko zai kai wata 9. To kun ga yadda muka yi hukuncin nan haka yake. Kuma a baya mun yi maganar hanyar yawo da tauraro, yawo da lamiri. Sai fa ka yi yawo da lamirin kaga akan tauraron da ya mutu. Yawwa, misali kamar yadda muka faɗa, idan ka irga lamirinka, to idan misali ka samu 14, sai ka zubar da 12, to kaga sai mu ce to lamiri ya faɗa a gidan biyu. Sai ka duba wani tauraro ne a gidan biyu, sannan sai ka je gidan tauraron, sannan ya ka sake duba gidan tauraron wani tauraro ne. Haka dai za ka yi ta yawo da shi har sai ka taɓa tauraro sau biyu. Misali a wannan yawo da taurarin da kake nan, in ka taɓa, misali ka taɓa Rayya a gidan Rahika, sannan ka koma gidan Rayya kuma ka sake taɓa Bayada, sannan ka dawo gidan Bayada ka ga Ijtima'i ka taɓa shi, sannan ka je gidan Ijtima'i ka ga Rayya, to kaga kenan ka taɓa Rayya sau biyu. To tauraro ya mutu a kan tauraron, lamiri ya mutu a kan tauraron Rayya a gidan Ijtima'i. To tunda ya mutu a gidan Ijtima'i, to sai ka irga, to nan ne fa za ka irga tauraron Ijtima'i. Wannan misali nake bayarwa. Tauraron Ijtima'i guda, digungunan shi guda nawa ne? Za mu ga ai sun kai shida. To kaga sai ka yi 6 times 6, abin da ya baka kamar yadda muka faɗa a baya. To Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara, ya yafe mana zunubanmu. Masha Allahu, a nan za mu dakata, sai Allah ya sake ba mu lokaci.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Ku danna subscribe, sannan sai ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu.